Gabatar da ku. Amma magana da na faɗa ɗaya ce, ai mana afuwa. Manzan Allah ne ya faɗa. Ya ce yayin da maza ƙarti muka haɗu kamar mu, ba wata ‘ya da za ta taso cikin ku ta yi waƙa ko ta gudanar da wani abu na addini, sai dai in ba bikin addinin ake ba. In ko bikin addini ake, in ko bikin addini ake, to dole a gama wa ma'ata kuma rasulu fa kuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ba mu ce mu ba masu sako ba ne, dukkan mu masu sako ne, amma ai ana kunyar Allah ko? Amma manzan Allah ya hana.
Gaske.
Ku yi haƙuri. Ni abuwa ba. Ko? Kankan. Ba a fahimci me nake nufi ba ko? Annabi ya hana. Idan za a yi majalisi a ƙa'ida, yau a ƙa'ida, ai yau ‘yan dusa gidanmu ce, sai mun cashe ko ba haka ba ne? Waye gatan mu? Waye a cikin mu? Waye takaman mu? Wace kai mu? Kuma wace ba mu? Shi ne ya haɗa mu. Kuma wallahi za mu faɗe shi kamar ana wahayi. Haka ike. Ba wani ɓoye-ɓoye.
Yake.
Za mu yi lamarin annabi. ‘Yan uwa, ‘yan uwa, afuwan minti ɗaya dan Allah.
Sai gari ya waye ce.
Ku yi haƙuri. Idan aka haɗa majalisi za a yi da mata, to a yadda ake yi mata a ba su daga 4 zuwa 8 su ta abinsu, yayin da maza ƙarti duk baligai ne nan, kowa nan aka haɗa shi da mace wata 9 sai ka ɗauko ɗa. Ƙarya ne? Ba haka ba ne? Kuma ki zo tsakiyar mu, tsakiyar mu ki zo nan ki tsaya. Kina kasida, ni ba kasidan nake kallo ba. Ƙarya ne? Ba na zo na wanda ke faɗe. Annabi ne ya hana, amma in ki ku ku yi abun ku kafin maza su ko ai afuwa dan Muhammadu Rasulullah Eh, ba na ba ta tsaba ne, dokar ce a haka.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
MC ai afuwa.
Allah ya maimaita Madina.
Kuma ina ga in dai manzon Allah ya ce, to sai dai a ajizancin mu na ɗan adam muke tsallakawa sai mu maza mu tuba. Haka ne? Amma ba zai wuka wa annabi kama karya ba. Na hana cuɗanya mata da maza, kai ga lokacin sai an yi. Kai waye? Ya haƙuri. Ba wai son zuciyarmu ba ce. Kuma dukkaninmu nan ɗaliban ilimi na ainihin kun sani. Haka ne? Ko mun yi mun tafi asuba ta yi sanyi ya wato sai ku zo ku cashe ba maza sosai.
Eh.
Amma ba kyau, ba kyau, annabi ya hana. In ku annabi ice bari, wallahi ka bari ka zauna lafiya. Wala ta'ajal fi shay'in tariqati rasulihi. Kada ka tsallaka layin da annabi izana maka. Dan Allah ai afuwa, ana haɗa mu da manzon Allah.
Allah ya maimaita.